Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 47. Ya ce aiko na gida ba ku sani ba, kwanaki ma na ji ana ƙudundumin yi wa wata yarinya mai kai shinkafa layinsu ciki, ko yaya kes ɗin ya ƙare? Bashir, yau dai da sharri ka tare ni kenan dai. Dan na zo gurinka, da na sani na zo na gida abina ko na tafi stadium. Wallahi ba sharri ba ne, don ina ga baba ma ya san da wancan kes ɗin ai. Zai iya dan kwanaki a gabana wallahi Fatima ta mare shi babu ko kunya. Na so na lallasa ta ai, amma sai na ga tana da gaskiya ɗin. Ka san ba ta da kunya ita ko ta kwashe shi da mari mai kyau. Wace Fatima kenan kuma? Ya ɗan ɓata fuska ya ce wannan ɗayar sister tawa da ke gurin Maji mana da zama. Au, ka ce min Pretty mana. Gaskiya mutumina, yarinyar nan ta haɗu sosai wallahi, ni dai tana min. Dariya Sadauki mai kama da yaƙe ya ce ai ko ɗan tsohonta zai ci ubanka wallahi. Waye ɗan tsoho kuma? Babanta ya ce. Babanta ya ce wanda za ta aura dai, wani guy ne mai mata biyu, wai ita ce ta uku. Zo ka ga shegiya yadda take rawar kai. Na ce ki ci ubanki in dai kin ce rawar kai zaki. Kai kai, amma gaskiya an kwafsa wallahi gurin nan. Wai ma kai kana mai har ka bari haka ya kasance, ga ka har ka bari aka ba wani kuma can. Wani kallon rainin hankali ya watso mishi, gani sai a yi mai kuma. Ya ce yar gida kawai, tuwo na mai na mu sha biki muka. Ka san yarinyar wallahi matar manya ce, sai ta samu guri ma za ka ga yadda za ta baje sosai wallahi. Kai da Allah ni ba shi ya kawo ni ba. Wai haufa ne akan kayan can da suka shigo. Bashir ya ce ba ka son zancen kenan? Dai mu bar ta a nan kawai ko? Ya ce zancen me kuma? Me zan yi da wannan mai zubin 'yar Arab da ita? Bashir ya yi wani dariyan ƙeta ya ce kai dai sai na ba Maji shawara ta fara maka hayaƙi da ruƙiyya wallahi. Ya ja wasu takardu daga durowar shi yana miƙa wa Sadauki ya ce duba, duba nan ka gani kafin mu koma topic ɗinmu, don gaskiya ni I'm serious wallahi. Ko ta yi miji ai ana iya tayar da zance, don gida bai ƙoshi ba, ba a kai wa dawa ba. Karanta takardar yake bai bashi amsa ba, sai can ya ɗago kai ya ce ikon Allah, so kai kaka sun samu shiga da wuri. Ya ce yanzu haka ma sun yi magana da SMG, ya ce min kila za su sa mu kawo masa sabon samfarin su ɗin. Suna so su raba wa sarakuna shi. Amma ko gaskiya in haka ya kasance da mun yi sa'a sosai wallahi. Nan dai suka ƙara da tattaunawa akan business ɗinsu inda suka fito, don dama suna da alƙawarin zuwa wani guri da Bashir da ya damu Sadauki su tafi. A hanya Sadauki ya nisa ya ce amma gaskiya ban ji daɗin labarin daga bani ba na Imrana. Ya ce kai kana ga zancen ne har yanzu? Ya ce ai wallahi duk ya zubar da mutuncin, sai ka ce ba alhajin ku ya kai su ba, ya haife su ba. Shi fa Ahmad cewa aka yi yana sarar kayan sata, sai a sato mota ko mashin ya saya. Inna lillahi. Da ƙarfi Sadauki ya furta tare da waigowa inda Bashir yake zaune a gefen shi, ce wallahi man, wai kana nufin duk wancan zancen baka san da su ba ko yaya? Ya ce ina zan sani tunda ba shiga gate nake ba. Yawo iyaka ta idan ina gari ina gida ko nan gurinka, sai ko can site ɗin da nake ginawa na kaina. Lallai na yarda baka gari. Wannan sister ɗin naku kwanaki sai da 'yan Hisba suka kama su, wai an ce sun haɗa party suna abin banza ga da mata ke yi tsakaninsu da ƙarfi. Suna abin banzan da mata ke yi a tsakaninsu da ƙarfi. Ya taka birki ya ce Nafisa ko? Ya ce ita wallahi na ji kunyar wannan abin sosai wallahi, an ce ai shaye-shaye take yi sosai yanzu kowa ya sani ma a gari. Subhanallahi. Ya furta ya ce how comes abubuwa suke zo mana haka gidanmu kamar mu kaɗai ne a gari? Kai dai Allah ya sauwaƙa kawai, amma ai abin ba daɗi wallahi. Can suka shiga ƙasan guri.
Ƙasan gari gurin ginin shi irin na mutanen da ganin gurin mutum zai gane cewa tsohon gari ne gurin. Da kwatancen da Bashir ke mashi suka isa gidan da suke son zuwa. Da ganin gidan ba sai an faɗa wa mutum ba, gidan wani masani ne na Alƙur'ani mai girma, don ga alluna na almajirai daga waje birjit da su. Nan suka tura a yi masu iso da mai gidan. Sai ga yaron ya dawo ya ce an ce su shigo daga cikin zauren gidan. Wani tsoho ne ya tsufa sosai, yana zaune saman shimfiɗa irin ta mutanen da can baya masu faɗa. Masu faɗa a ji. Bayan sun gaisa da tsohon ne Bashar ke cewa, "Malam, ka gan mu sai yanzu muka samu ba samu zuwa." Ya ce, "To, harkokinku na mutanen yanzu yawa gare shi." Nan dai suka ƙara gaisawa. Bashir ya ce, "Malam, kamar yadda na fara maka bayani ne akan al'amarin wannan abokin nawa dai. Yau gashi na zo da shi." Malamin ya shiru, can ya ɗan miƙe zaune tare da kallon su da kyau ya ce, "Karɓi wannan," yana mai miƙa mashi tasbahan hannun shi da yake ja, ya ce, "Ka zaɓi guda kowanne ne ma daga ciki." Ya ɗauki wanda ke kusa da farko, sai tsohon ya ɗan murmushi ya ce, "Ai abin ya zo da sauƙi tunda na ga baka da zaɓi. Dan da wani ne na tsakiya zai ɗauka, yana ganin ya fi mai ƙulli, ya fi mai ƙyalli da ya fi mai ƙila yawa." Ya dinga karatu mus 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 da baki, sai ya ce, "Allahu akbar, to Allah ya sawwaƙa." Su dai suna zaune suna kallon shi. Ya nesa ya ce, "Alhamdulillah Bashar, dan al'amarin abokinka ba a cewa komai, dan yanzu ma kuka fara insha Allahu. Sai dai gaskiya akwai ɗan matsala da na gani yanzu dai, tunda ba shi ya kawo ku ba, harkar ku ce ta sana'a ta kawo ku, bari mu yi abin da kenan." Nan dai ya musu wasu bayanai ya kuma ba su 'yan abubuwa tun ana gaban shi, ya ce su sha. Sadauki da cikin ƙyanƙyami yake ya matsi su bar gurin, don shi bai san irin harkokin nan gaba ɗaya a rayuwarsa. Bashar ne ma ya matsa mashi kan lallai sai sun zo, don yanzu duniya ba a shiganta haka kai tsaye, don a lokacin muke. Suka yi mai godiya tare da miƙewa za su fita bayan sun bashi ɗan abincin goro, don ya ce bai karɓar komai nasu, don abokin kakan Bashir ɗin ne sosai. Sadauki da ke gaba ya dafa zauren na ƙasa zai fita, sai tsohon ya ce, "Jimana, idan ka je gida ka ce wa mahaifiyarka kada ta manta da zancen baya da ta yi alƙawari kai ka gurin da aka buƙaci ta kai ka a baya. Don idan bata mai da hankali ba, hannun agogo kullum zai dinga koma mata baya ne." Da mamaki Sadauki ya kalli tsohon, sai ɗan tsohon ya murmushi cikin kaɗa kanshi ya ce, "Abin da na ce za ka faɗa mata, ni dai bata san ni ba, ban san ta ba." Ya ce cikin mamaki, "To shikenan malam, zan faɗa mata insha Allahu kamar yadda ka ce na faɗa mata." Ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Suka ce amin suka fita daga zauren. Duk zukatansu fam yake da tunanin zancen tsohon. Sai da suka fara tafiya ne Sadauki ya ce, "Kai, guy man ɗin nan fa ya bani mamaki. A ina ka san shi? A ina ya san Maji, kuma me yake nufi da saƙon shi ne wai?" Bashir ya ce, "Ni ma na ji mamaki, amma sanin halin Malam Babba ya sa ban damuwa. Na san wani zance ne can ya hango a kanka kuma. Bai dai son ya faɗi ne kawai ƙila tunda ba shi ya aikin ba." Maji da ke da duty a gidan ranar, duk da dai su girkin su ba wai na duka gida ba ne gaba ɗaya. Wacce dai take da girki ranar ita ce za ta girka abincin part ɗinta da na mai gidanta kawai, ba ruwanta da sauran part ɗin gidan, kowa shi zai girka nashi da yaran shi. Komai da ya dace a girka sun gama da wuri kamar kullum, sai ta wuce sashen mai gidan don ta gyara mashi ɗaki kamar yadda suke yi kullum kafin ya dawo gida daga kasuwa. Amira ta tafi kitso a wani shago cikin unguwa, Maryam kuma ta shiga maƙwabta don ganin wata ƙawarta da ta yi rashin lafiya. Tare za mu tafi, sai ban da lafiya, kaina da aka ja min yana matuƙar damuna da ciwo, hakan ya sa ta tafi ita kaɗai. Ina kwance saman doguwar kujera da ke falon, na rufe fuskana da littafina da na ɗauko don na karanta, amma na kasa karantawa saboda kaina da ke damuna da ciwo. Sadauki ya shigo falon don ya ga mahaifiyarsa akan maganar da malam ya yi mishi. Nan ya hango ni a kwance, kyakkyawan surar jikina da na Bi kujera na kwanta da gingine ya fito fili. Farin ƙafana da yake fari sol da shi ya ɗan bayyana a fili, sun yi fari sol ga su lub-lub da su tamkar wacce bani taka ƙasa. Sadauki ya saurin kawar da kanshi don ganin irin yanayin da nake a kwance cikin 'yar doguwar rigata mai dogon hannu da shape. A hankali ya tako zuwa inda nake kwance ɗin, ya ɗan rage tsawon shi ta hanyar duƙowa da ga ƙirjina ya ɗan banƙaro gaba. A hankali ya sa hannun shi ya cire min littafin da na kare fuska na da shi. Da sauri na buɗe idanuwana da suke min a lumshe don ganin waye ya cire min littafi haka a fuska na, don part ɗin shiru yake a lokacin. Daga cikin tsakiyar kaina da hancina na ji ƙamshin turaren shi, amma ban zaci cewa shine a gabana ba. Na yi saurin buɗe idanuwana da suke a lumshe a lokacin, shi na gani tsaye kerere a kaina. Haka ya sa na yi saurin yunƙurin tashi zaune a lokacin tare da jifan shi da wani fitinannen kallo na tsana. Ya ce, "Ke, ina mutanen part ɗin suka shige ne wai?" Wani guntun tsaki na ja da ban yi niyyar ja ba don cike nake da shi a lokacin saboda ciwon kan da ya haddasa mini. "Ke ni kika jawo tsaki, ashe baki da kunya haka ban sani ba?" Na ce cikin turo baki da ƙoƙarin tashi tsaye, "Ni halan ne maka tsaki ne." Ya kai hannun shi ga ɗan baki na iya ƙarfin shi ya murɗe shi da ƙarfin tsiya. Ban san lokacin da na sa kuka ba da ƙarfi ina cewa, "Ya Sadauki, ni me na maka ka tsane ni haka, ka ja min ciwon kai, yanzu kuma ka zo ka murɗe min baki?" Na ƙara shi faɗi cikin wani irin kuka na ce, In gidanku ne baka son gani na sai in bari, ni ma faɗiya ce kamar kowa." Na juya zuwa cikin ɗakin da kuka na, sai muka haɗe da Maji da ke shigowa falon, hannunta ɗauke da kayan su. Tsayawa ta yi cikin mamaki ta kalle shi ta kalle ni cikin son jin me ya faru bayan fitarta. Sai kuka na take ji a cikin ɗakin daga inda take tsaye tana mai wani irin kallon tuhuma. Ta ce, "Me kai mata Sadauki?" Cikin ko in kula ya nufi saman kujera ya zauna ya ce, "Shagwaɓa take ji kawai dai. Kai me kai mata na ce?" "Tambaya kawai na yi ina kuke sai ta yi min rashin kunya, ni kuma na murɗe mata baki." "Kana ko da hankali Sadauki? Shin yarinyar nan tobashiyarka ce ko kuwa wai? To bari ka ji, wannan kukan da ka sa ta ko ka ba ta haƙuri ko na rama mata abin da kai mata." "Wa zan ba haƙuri Maji?" Ta ce, "Fatima." Ya ce cikin miƙewa, "Kai haba Maji, don Allah ki bari kada ta ƙara raina ni mana." "Kai har wani raini kake gudu bayan wanda ka jawa kanka?" Ya miƙe kawai ya bar ɗakin don shi ma kukan da yake ji ya fara shiga zuciyar shi a lokacin. Bayan dawowar su Maji daga Saudiya da 'yan kwanaki, jin ba wanda ya tayar da zancen abin da aka yi min a gidan, Maji ta kawar da kawaici a idonta. Inda ta sami Imran ya dawo daga kasuwa ne nan zai shigo gida take ce mai, "Imrana ji mana." Sai ya ɗan waigo ya tsaya ƙerere yana kallon ta cikin rashin mutunci. Ya ce, "Ina jinki." Ganin babu mutunci yanzu a tare da shi ya sa Maji cewa, "Yanzu Imrana baka ji kunyar abin da kai wa yarinyar nan ba da ba ma nan, a matsayinka na babba a gida an bar maka amanar yaran nan, shine kuma kai da kanka kai ƙoƙarin keta mata haddinta." Fuska a ɗaure ya ce, "Dama don wannan maganar kika tsayar da ni? Saurayi nake, ita kuma budurwa ce, zan iya shigar da kaina a kanta ko hakan kuma illa ne?" Murmushin takaici Maji ta yi ta ce, "Amma tur da halinka na ɗan akuya, halin maha'inta. Idan zina abin yi ne je ka ka nemi 'yar uwar yin zinanka can ku yi ta yi, amma ba 'yar mutane da aka bani amana ba." Murmushi ya ce, "Maji kada ki ga laifina, 'yar taki ce da shegen kyawu, wannan ai ba komai ba ne." Allah ya shirye ka, Allah kuma ya tsare. Amma ni dai Hauwa'u ina maka kashedi akan ɗiyar mutane a gidan nan. Wallahi muddin ka ƙara yi mata wani abin tashin hankali again, zan ba mutum mamaki, don shiru-shiru ba tsoro ba ne, kuma in mutum bai ji ba ya gwada ya gani. Sai muryar Umma daga bayansu suka ji ta ce, "To isassa masu gida, wallahi duk sharrinki baki na kakanki ba. To. A hirɗinki a kan ɗiyana ina faɗa miki Hauwa'u, ki saka min maran ɗiya don ba ni na sa ɗanki ya yi tambaɗa ba a baya. Haka kawai don 'yar ƙauyen ɗiyarki za ku saka min yaro gaba da sharri don kawai a ɓata mai suna.
To wallahi ta Allah ba taku ba, kuma ƙarya kai kuke yi, na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Kuma ki jawa karuwar ɗiyarki kunne da take ƙoƙarin cusa kanta gare shi. Ta yi kwanti a ƙauye an kawo ta gari ana neman mashinshini a cafke. Masu sauraro, ma haɗa kashi na gaba